Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Za a saurari tafsirin Alkur'ani mai girma daga bakin Sheikh Yahaya Shehu mai mota, inda aran mamalan Shamsu ke ja masa baki, wanda ake gudanarwa a masallacin Juma'a na marigayi Alhaji Sabo Dan Koli da ke yanguwar Shaɗa horon wanki kwanan mai kwakwa. Labaran Isa Sharaɗa ke mana fatan a yi saurare lafiya. Akar makalla bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna ranar Laraba 12 ga watan Ramadan shekara ta 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine yayi daidai da 12 ga watan uku shekara ta 2025 a kalanda ta miladiya. A ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma na watan Ramadan a wannan masallaci na Juma'a na marigayi Alhaji Sabo Dan Koli, Allah Maɗaukakin sarki ya masa rahama, a wannan unguwa ta Sharaɗa da ke cikin birnin Kano. Wannan shi ne darasinmu na 10 a cikin surar da muke ciki, wato suratu Taha, kuma shi ne darasi na 12 a karatu na wannan shekara. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon karanta daidai da bayanin ma'ana daidai, kuma ba mu ikon yin aiki da abin da yake so kuma yarda da shi. Har zuwa yanzu muna cikin kisa da Allah Maɗaukakin sarki yake ba mu labari ta ɗaya daga cikin manyan annabawansa kuma manzanninsa, abokin zancensa shine Annabi Musa alaihi salatu wassalam, duk a ƙarƙashin faɗin Allah Maɗaukakin sarki wa hal ataka hadisu Musa. Mun faɗa cewa kisa ta Annabi Musa tana da ɓangarori daban-daban. Daga cikin ɓangarorin da muke tattaunawa shine tafiyar Annabi Musa zuwa garin Madiyana bayan tsautsayin da ya gamu da shi na rabon faɗa, ya zama da cikin tsautsayi ya kashe ɗaya daga cikin kibɗawa. Wannan ne ya janyo ake neman sa a raye ko a mace. Ya sami wani masoyi ya zo ya ankarar da shi shirin Fir'auna da mutanensa, ya kuma ba shi shawarar cewa ya bar gari. Mun ji dai Annabi Musa ya bar gari. Malam zai karanta sannan mu ɗora inda muka tsaya a jiya insha Allah ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني، لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى.
Allah Maɗaukakin sarki ya ja hankalinmu akan kissa ta Annabi Musa saboda irin darussa da wa'azi da kuma izina da take cikin wannan kissa ɗin. A jiya dai mun ji yadda Allah ya haɗa Annabi Musa da waɗannan 'yan mata guda biyu Suka je suka ba da labarin taimakon da ya musu ga mahaifinsu. Annabi Musa ya haɗu da mahaifin waɗannan 'yan mata guda biyu, domin lokacin da suka ba shi labari na irin taimakon da Annabi Musa ya musu, sai ya gane cewa Annabi Musa baƙo ne a wannan garin. Imma saboda yanayin su ba su san shi ba, ya tambaye su waye shi, su ce ba su san shi ba, ba su taɓa ganinsa ba, sai ya gane cewa baƙo ne. Ko kuma a'a, yadda ya mu'amalance su ba irin mu'amala ce ta mutanen garin ba, domin ai yadda ya zo ya same su a matsayinsu na mata, an zo ana shayar da dabbobi, kowa yana shayar da nasa, su sun koma gefe, amma a rasa wanda zai taimake su. Wannan ya gwada cewa al'adar mutanen gari ne cewa suna da wulaƙantar da mata, suna ɗaukan su ba a bakin komai ba, wanda kuma dama da ɗaɗɗiyar al'ada ce ta maguzanci, a ɗauki mace ba a bakin komai ba. Wannan dalilin ne ma ya sa har lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya tarar da Larabawa, ya same su suna binne 'ya'ya mata, domin suna ganin cewa a haifa maka 'ya mace ma wani abin kunya ne. Suna ganin ita mace a rayuwa ba za ta iya amfana ma komai ba, sai dai ta ƙaga ma baƙin ciki da wahala. Hof ɗinsu yana kan ɗa namiji. Shi yasa tun a wancan lokacin suke binne 'ya'ya mata, duk da wanda suke binnewa kowa akwai dalilin da yasa suke binnewa. Akwai waɗanda suke binnewa saboda jin tsoron talauci, jin tsoron wahalhalu na rayuwa. Wannan su ne Allah ya musu martani da cewa mu ne muke azurta ku da su baki ɗaya. Wala taqtulu auladakum khashiyata imlaq, kada ku ringa kashe ƴaƴanku saboda jin tsoron talauci. Akwai waɗanda su kuma suke kashewa saboda jin abin kunya, su suna ganin kawai ma ƙasƙanci ne, abin kunya ne ma a haifa maka ƴa mace.